Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da dare. Wato mutane, ina so in tambaya. Da Allah ina so in tambaya ga wanda dai yake da ko da yake kai wannan tambayar ba za ma amsa ta fi sabilillahi ba. Kowa zai san kansa. Abin ne da mamaki, wato shi wannan Pi ɗin nan da ake ɗan haƙa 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 ana ɗan haƙo shi. Ni kusan ba wani yadda ne in ga banki ma dole ce ta sa nake kai kuɗi. Ni ba na son ƙirgen lambar nan fa. Na fi so in ji zan iya fulo da su. Wato shi wai Pi ɗin nan da ake haƙa, wai dan Allah kai tsaye harka ce ko kuma a'a kiliya kawai zai kai ka Dawanau ne? Kawai ni gani yake ko tafiya Dawanau ko kuma rashin wayau. Rashin wayau ko kuma a'a tafiya Dawanau. Saboda abin da ya ban mamaki shine yau mai yankan farce wanda muke ɗan ba 500,000, 1,000, 2,000 zuwa 5, 10, ya danganta da abin da Allah ya ci da shi. Mutumin nan da magana ta kai magana, ashe abokin subuwan ne. To yana mun lissafin Pi wajen 2,000 da wani abu. Da na buge gab sai na ga to ai kowa ma a duniya wannan bai kamata ya yanke farce ba. Ya gaya mun duk ɗaya nan da ƙaramin lokaci sai an ba shi miliyan 100 dala, ok ne, miliyan 300 dai na naira. To kaga dan Allah mutumin da yake da wajen close to trillion ko trillion 1 da wani abu na naira yana yanke farce. Anya ba maganar Dawanau a cikin harkar nan? To in dai abin da ya fashe, ni na san ba mu da wayo. Amma idan bai fashe ba fa, dan an ce wa mutum ga gadonsa can kar ya ji haushi. Wallahi tallahi in an ce wa ga gadonka can kar ka ji haushi. Dawanau wayau dole ɗaya za ta bayyana a ciki. Allah ya sa mu dace. Na datar da mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗan Bare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
A biyo mu a sha kallo.
Domin gode.
Lafiya.
Jaruma, al'idda nufi ake ciki, ina jinki. Lura mana tallan Gidan Hada-Hada.
Assalamu alaikum masoyana. Ina yi muku fatan alkhairi. Wannan fim ɗin namu mai suna Gidan Hada-Hada, ku ci gaba da bibiyar mu a tasha Gidan Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
Ina yi muku fatan alkhairi, gaskiya an ɓaro wulaƙanci. Kuma an
An yi ɓantare ɓantare.
Me ake ce muku suka faɗa?
To za ki tuna ko in tuna miki?
Tuna min wannan yaron
Za ki sha ko in sha miki? A wanne daga ciki?
Wani yaron da yake ce mama.
Au, Bello kenan. Bello bugagge.
Gaskiya oh, Ya ɓaro wulaƙanci sai kun kalla.
Bello bugagge. Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Ba zan ba ku satan amsa ba. Ku ci gaba da bibiyar mu Gidan Hada-Hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana. Na gode.
Mu ma mun gode, Allah ƙara girma.
Amin ya Allah.
Jaruma.
Yayi mana Amurka.
Takawarki lafiya.